وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zama na biyu ci gaba. In ba manta ba, muna magana akan tawili akan wancan hadisin illa an tarau kufran bawahan, wanda yana mana bayanin an tarau din maka tsaya anan, maka zo kufran ko yace nabi wa annahu la yakunu al-fi'lu kufran bawahan idza ikhtalafa ahlu al-ilm fihi. Haka nan yace aiki ba ya zama kafirci a fili idan ma abota ilimi suka samu saɓani a kansa. Kamar me? Kamar makalalaya. Makalalaya ba kafirci ne karara ba, saboda da akwai sabanin malamai a kansa. An gane? Da sabanin malamai a kansa. Kamar kai ma zancen shan rubutu, ba za a ce bid'a ba ne a sake, saboda malamai sun samu saɓani a kai. Makalla an samu wasu magabata sun ba da fatawa a yi, kuma wasu matan aikata a rubuta walwallah falaki nasi a barata yaro zai amfanar da shi kaza da ababe makamantansu, tare da abin da yake daidai barin waɗannan ababen gaba ɗayansu. Kuma mafi yawanci yanzu nan in ka gan wane da laya ya wannan, ai malamai sun samu saɓani, kuma wannan alhamdulillah ta Qur'ani da zaka buɗe sai ka tarar da ya dudu ya wane ne ya wace tsayar ne a ciki, wasu sunayen aljanu ne da wane ne. Kaga ba mu da tabbas, tunda la in ai matsalale ta ake a dinke ta ta Qur'ani ce ba ta Qur'ani ba, oho ba mu sani ba. An gane ko? Saboda haka min babe sadda zari'a ya zama ma wajibi a hana ta, wallahu alam. To wannan kaga tana da tawili. Da haka in kaga mutum da goro da laya da wane ne, wannan alama ce ta mutum cewa tauhidin sa ragagge ne. Inda zai zo ya idda na Qur'ani ne, ba mu da tabbas, ba mu da tabbas. Idan kuma na wannan Qur'ani ne, to nan na iya kaiwa har zuwa ga kafirci. In ya itimadi da wannan laya, ina ganin ita ce mai cetonsa, mai fitar da shi daga cikin rikici. In ya ga wane ne ya matsa ta, shi kenan matsalarsa ta ƙare. In ya shiga zai yi farauta, in dai da ita a jiki ko zaki baya tsoro, ba wai Allah ne mai kariyarsa, yana dubawa sun haɗu da zaki za a gwabza, ya duba ya ga babu, zai ce na mutu. Ya ba Allah, Allah ba zai kare shi ba, na mutu ga wallahi ce mai kare shi. Kaga wannan zai kashe zuwa babban kafirci, domin ya yi al'aitimad alaiha ko Allah al-musta'an. Na'am, mala yace imma lihtimalihi at-ta'wil aw liikhtilafihim fil kufr bihi aslan. Yace wannan abin da muka faɗa na biyu, cewa kada wannan aikin nan kada ya ce baya zama kafirci sai idan malamai suka samu saɓani a kansa, saboda dalilai guda biyu, ɗaya cikin biyu. Ko dai na ɗaya zai iya ɗaukan tawili. A ne abin da na fata kaza, a to ai kaza, ai mun zata kaza, a ba haka ne na fata ba. Ya niyyar rantsuwa ga Allah sai rantse da wani Allah, ko ya yi niyyar zagin wani sai bakinsa sabal, wal iyaz billah, sai zagi Allah. Ana rugo shi, me na faɗa, me ne ya kuke duka ka zagi Allah, ni da a'udhu billah, ni na zagi Allah, ni dan nan ai wallahi ba ni ko hauka nake na zagi Allah, sai a fara hayaniya. Shi bai ba, an zo kuma shi bai san yayi sabaqul lisan ne. Ina fata an gane wannan. Kaga abin da ya ga ta kafirci ne, amma abin da ya faɗa yana ɗaukar tawili, yiwa haka. Tun daga wancan bawan Allah da ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhba min shiddati al-farh, ya ce Allah kai bawa na ne, ni ne ubangijinka. Annabi kuma sai kuskurantar da shi, ya ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki ne yasa ya aikata. Kaga shi ma wannan bakin cikin ne, maimakon ya me ya zagi wani, sai kawai bakin sa sabal baka, sai aikata aka saraka, alhalin zuciyarsa ba haka take ba. Da aka zo yayi tawilin nan cewa wallahi shi ga abin da ya faɗa, ya faɗa, ai kaza ka faɗa, a'udhu billah, da na zagi Allah, ai gwanda ma a ce na yi bomb gaba ɗaya na tashi, me amfani na A ce na zagi Allah ni ɗin nan, wal iyaz billah, sai a ce ku gazgata shi. An gane? Saboda yana da me? Yana da tawili, yana da tawili. An gane ko? Irin waɗannan shari'a ta ba su mafita. Yace aw al-ikhtilaf fi at-takfir bi aslan, ko saboda sabanin malamai akan shi wannan za a iya kafarta shi da wannan abin ne ko ba za a iya kafarta shi ba, wani aiki da aikata. Kasan da abin da malamai za su samu saɓani akan kafircinsa, wanda ce duk wanda ya kaza kafiri ne, wanda ce a ba kafiri ba ne, ban fasiki ne. Kamar me? Kamar yanda malamai suke da sabanin masu shar'anta wasu ababe wanda ya kasance saɓani na shari'a Allah subhanahu wataala. A nan in kai nisa ka sai 'yan majalisu na jiha ko na tarayya. A wajen Muhammad bin Ibrahim, malamin Ibn Baz, ya ce kafirai ne, ya ce saboda sun shar'anta sabanin shari'a ta Allah subhanahu wataala. Bin Baz ɗalibansa da ya zo ta ba kafirai ba ne, saboda da suke nan suna yin ne mafi yawanci don neman kuɗi da neman zama a wannan majalisa da neman wani abin duniya da waye. Ce to duk wanda ya aikata kafirci irin waɗannan hukunci ba abin da Allah ba da abin da Allah ya saukar ba, nan ɗaya daga cikin wannan ya yi kafirci, abin ba babban kafirci ba, yana na a musuluncinsa a matsayinsa na fasiki. Ina fata an gane. To kamar wannan wani sai ɗauka kawai ya yi hukunci. A'a, irin wannan malam ya ce mana a kan wannan an samu shugaba ya wannan ba a ne ba a fitowa a kafarta shi da kamar ya shar'anta wani abu ko ya hana wani abu wanda shari'a ta me ta yi hani ko ta yi umarni, shi ya aka san sa. Shi yasa har malamai suna ta to wai waye ma canza shari'a? Suka ce ai a irin wannan yanayin ai al-istimar ne, turawa na mulkin mallaka su ne suka zo da shi, mu kuma daga baya muka tafa ta sama. Saboda haka in ana zancen canza shari'a, wanda ya fara canza ta asali ake magana. Da dai kaga saɓani na malamai a wannan babin kenan ko. To inda saɓani ba za a kafarta shugaba ba, ya ce lan yukhraj alaikum, ba za a fito na fito da akan sa ba, la'anna zalika aidan, saboda haka wannan ma muda'atun linqisamin nas ila min muwalin lahu wa munazi. Wannan zai sanya mutane su rabu gida-gida tsakanin waɗanda suke mara masa baya da wanda kuma suke jayayya da shi. Yace wa fi hadha fitnatun lil umma, a cikin wannan da akwai fitina kuma ga al'umma, illa an tawa kufran bawahan. Ba maimaici ba ne kuwa? Yawa, ya maimaici a nan. Yawa, ga na huɗu.
نترك هذه الأدلة القطعية.
Fa hal natruku hadhihi al-adilla, shin za mu bar waɗannan dalilan al-qat'iyya yankaku li fi'l al-Husayn wa ibn Jubair, da aiki na Husayn da Sa'id dan Jubair, aw limastadallu bihi, ko da abin da suka kafa hujja da shi, bi ijtihadihim al-khas, saboda ijtihadin su su kadai. Wancan ka ban magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kace ai Hussein, ai Sa'id dan Jubair, ka ban magana Annabi, kaga wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Ya daidai ga yan malikiya kenan ko? Annabi ya ce, na san ya faɗa hadisi ingantacce, amma ni dan malikiya ne. Haka wani ya faɗa da aka masa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya manta ya ci ko ya sha yana azumi, ya ce hakika Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Sai ce eh, ai azumin nafila banda na farilla. Ya ce Annabi bai rarrabe ba. Ce a mu a malikiya ce. Sai kai hadisin ingantacce, ya ce ingantacce ne, ba za mu yi aiki da shi ba, mu ‘yan malikiya ne. Don haka a nafila in na farilla sai ka maimaita guda ɗaya tare da ingancin hadisin, saboda ne saboda ya saba maza ba. To kaga wannan mai aikata haka sai ka rasa me yake bauta, Allah yake bautawa ko kuma Malik yake bauta? In Allah yake bauta, ta hannun manzansa zai karɓa addinin. In kuma Malik ne, to shi ma kuma ai asalin Imam Malik shi ma ta hannun manzon Allah yake karɓa addini. Kai kuma sai ka je karɓa ta hannunsa, alala ya ce idan hadisi ya inganta shi ne mazhabata. Sai sa aka waito wasu daga cikin magabata masu bin mazhaba Yanzu Malik ya faɗa aka ta haka sai ce wa qala Malik kaza kaza, sai kai ka ji tsoron Allah, ga abin da ya kasance a Muwatta Imam Malik, ga abin da ya ce a wannan ya faɗa, wancan ba daidai ba ne. Kamar ya ce ai idza sahha al hadith fa huwa mazhabi. Imam Malik ya ce duk inda hadisi ya inganta ita ce mazhabata, da haka wannan ita ce mazhaba ta Imam Malik. An gane abin da ya rubuta kuma ba mazhaba sa bace, tunda bai inganta ba, hadisi ba hadisi a kansa. Sai ce da haka wancan kuskure ne, wannan ce mazhabarsa. Kaji yadda ake mazhaba.
Kuma akwai Maliki, akwai mazhaban Malik.
Da Malik da Malikiya ai da babbaci. Wa qala Malik da wa qalatil Malikiya ko wa qala al Malikiya. An gane? Na'am. Mala ya ce mana, ya ce in kunta tusiru ala zalika, in har yanzu dai kana ta hayaniya, kana tafiya akan abin da ka faɗa, ai ala ihtijajika bi khuruj haula al afadil, akan kafa hujja da kake wai waɗannan manyan manyan sun yi fito na fito, wa atibari fi'lihim, da kula da cewa ai aikin su abun lura ne, wa annahu yaj'alu al mas'alata khilafiyya, cewa kuma wannan sabanin zai sanya matsalar ta kasance da saɓani akan ta. Yace fa ilayka radda ala zalika, to ga raddi akan wannan. An kama hadisi ɗaya ko yanzu za ka yi ta ganin maganganun malamai da hadisai. Ga raddin da ra'ayi ya ce alwajhu al-awwal, fuska ta farko, anna al-ahadith al-waridata an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle hadisan da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce tamna'u min al-khuruj ala al-hukam, suna hanin fito na fito ga shugabanni, walau zalamu, ko da sun yi zalunci, walau fasaku, ko da sun yi mai fasikanci, wa aso sun saba Allah. Shi yasa aka tambayi al-Imam Ibn Uthaymeen akan shugabanni na demokradiya, shin zami musu mubaya? Yace eh mana, shugabanni musulmai ne, ya ce suna sallah, ce sharadin da Annabi ya bayar kenan, in ne suna sallah a cikin. Sai ce na demokradiya ce eh mana, ai mu ba wannan muke duba ba, musuluncin sa muke duba, ko ta wata hanyar ya zo musulunci yana karɓar sa, inda ya zama shugaba to an yadda musulmi ne, sai ai masa baya. Sai wasu sun ce ba za su yi masa biyayya, ya ce kai duka ba wannan, ya ce kwanakin nan ma ya zo nan ya yi umara, ya ce musulmi ne, ku yi masa mubaya. A wata fatawar ta sai ce ya zama wajibi a yau shugabanni mubaya'a, ko da suna shan giya a haram, suna yin zina, ya ce yi musu mubaya'a dole ne, domin wannan bai fitar da su daga cikin musulunci ba. Kaga ai mafi muni a ce mutum ya je ga shi ga Ka'aba ya ɗauko giya yana sha, mafi yana cikin mafi munin zunuban da Allah subhanahu wataala yake kyamata, wajen da Allah ya ambace shi da mai albarka, ya ce kuma ɗakinsa ne, wal ya'budu rabba hadha albayt wa man yurid fi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Amma tare da haka mutum ya je wajen ba ma irada ba, shi ya ma je wajen, a wajen za a yi. Kaga yana cikin mafi muni. To amma ko ya haka bai ban musulunci ba, ya ce za a ji a biyayya gare shi. Yanzu shugabanka me ya aikata cikin wannan sata kuɗi ko shi da bai babba abu, Allah ya kiyaye. Yace walam yastasni hadhihi al-ahadith khurujan illa al-khuruj fi halati al-kufr as-sarih. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hadisan ba hadisin da ya cire wani abu sai lokaci ɗaya, halin lokacin da aka samu shugaba da kafirci kirkiri, alladhi la ta'wila fihi, wanda ba shi da me bai da tawili. Yace fa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an kabo daga Abdullah da Abbas Allah ya kare da gare su, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a min amirihi shay'an fakarihahu, duk wanda ya ga wani abu na shugabansa ya kyamaci wannan abun, manufa kaga yana dan giya ne, kaga shugaban naka makaryaci ne, kaga shugaban naka maha'inci ne, kaga fakarihahu sai ka kyamaci wannan abun, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasbir, ya haƙuri. Sai ya fito na fito, falyasbir, ya haƙuri. Saboda me? Fa innahu laysa ahadun yufariqul jama'a, domin babu wani wanda zai rabu da jama'a ta musulmai, manufa ya zo yana yaƙar shugaba ya bar al'ummar musulmai shibran ɗamu ɗaya, Ya mutu a haka illa mata mitatan jahiliya, sai ya mutu irin mutuwa ta mutanen jahiliya. Wasu malaman suka ce irin mutuwa mutanen suwa mutanen jahiliya kafirai, wasu suka ce manufa ya kafarta, wasu suka ce a ba gaskiya ba ne, ma'anar daidai shine cewa sai ya mutu irin mutuwa ta mutanen jahiliya, kamar da Imam Nawawi ya faɗa, ya ce manufa suna mutuwa suna ganin ba su da shugaba, kowa ma ɗan iskan kansa ne, an gane, kowa ma ya isa, saboda haka ba wanda ya isa ya bani umarni ko ya hana ni. Haka mutanen jahiliya su. Sai ce to don haka duk wanda shugabansa yake aikata wani abu na sabon Allah ya kyamace wani abun, ya haƙuri, in ji annabi sallallahu alaihi, kada ya fito na fito. In ya fito na fito ya mutu a wannan halin, zai mutu irin yadda ana kafin zuwan musulunci suke mutuwa. Kaga a kamanta ka da arne ma, irin mutuwa ka irin mutuwar John da Abu Lahab da wane ne, ai mummunan al'amari ne wo da haka ka kiyaye. Na ɗaya kenan. Hadisi na gaba ya ce an Anas bin Malik wa Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an kabo daga Anas dan Malik da Usaid dan Hudayr, Allah ya kare da gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satalqawna ba'di athara, lalle ku za ku haɗu da asara a bayana. Me asara? Fifita wasu akan haƙoƙi akan ka, akan ku. Shugaba ya samu shugaba, gwamna ne, da tallafi da za a yi na miliyan 10 10, sai ɗebo ƙannansa da ƙannan matarsa da ‘ya'yansa duk ya zuba su. Asara. Kai kana da masters, ana neman ma'aikata masu masters, ɗan gidan ciyaman, ɗan gidan waye, shi diploma ce da shi, sai a kai shi wajen. Kai ka riƙe takardar ka ta ja takardar tsire, a ƙi kai ka wajen. PTF ake ta, PTF ake ta ko wajen fetur ɗaga NNPC da wane ne wajen tsoka tsoka duk gaba ɗaya za a nemi ɗan talaka a rasa a wajen. Aka haɗin kira annabi ne ya gaya mana duk za a yi haka. Ya ce ne satalqauna ba'di asara, a baya za ku tarar da fifiko, a fifita wasu akan alhalin ku kuka fi cancanta. A ba su kuɗi a hana ku, a ba su mulki a hana ku, a ba su makami a hana ku, a ba su wani abin da ku kuka fi cancanta a hana ku. Sai ga wata unguwa ka je ka tarar da ita ta masu kuɗi ce, kawai ɗan titi ɗan fashewa kaɗan yayi, sai ga an zo an kankare ta an gyara. Ku zo ku yi ta dukkan duwatsu, ku yi sama ku faɗo, ku yi sama ku faɗo, shekara 20 30 asara. Allah ya ce za ku samu wannan, ba wata ba abu ba ne, ba Allah ya ce kai ba. An gane? Sai ce me? Sai ce wa umuran, da wasu al'amura tunkiruna, za ku kyamace su, kamar wani yanzu ya amana kaza, ai kaza, ai. Sai ce me? Sai ya ce to qalu, suka ce fa ma ta'muruna ya rasulullah, me zaka umarce mu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an yi haka, wasu an fifita mu, mun ga al'amuran da ba ma so, to me ce mafita? Me tsallake? Sai ce kai asara sa innakum satalqauna ba'di asara, lalle za ku haɗu da asara, fifiko, fifita wasu akan ku a bayana. Yace fasbiru, ku yi haƙuri zuwa yaushe? Hatta talqauni ala haw ala alhaw, har sai ku haɗu da ni a tafkina. Ai na za mu haɗu da ina tafki yake? Eh, algiyama kira. Haƙuri yana da limit? Ba shi da shi. Haka mutu, haka za ka yi ta haƙuri. Malam wasu zuwa yaushe? Kullum ku ce bai haƙuri, kullum bai zuwa yaushe? Hatta talqauni alal hawl. Haka Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ba matsoraci ba ne, ka riƙe wannan. Sabai in ana yaƙi suka ce bala'i bala'i, suka ga bayan su suke zuwa su makale, shi baya guduwa. Ana sun yi yawa, sun yi kan sai ka zo bayan annabi ka laɓe, duk zai ji da su, ya kawar da su, ya ce to fito da kai ka gaba, sallallahu alaihi wasallam. To me wannan jarantar ba zai ga ma wannan saboda tsoro ba. Zaka yanzu ga malam ya zo ce ma aya haƙuri za a yi. Ai malam, ka san nawa ne fa kilo ɗaya yanzu ya dawo na ruwa?
Kuma ba a ba ma wuta, kuma ai ai yanzu kaza kuɗin ma makaranta jami'a yanzu ya an talaka ba za. Fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni ala al-hawd, har sai ku haɗu da dai a tafkira. Shikenan abin da Annabi ya faɗa na faɗa ba ya gani, ba fito na fito, ba zagi, ba habaici, ba zamba, ba duk gaba ɗaya. Annabi ya ce a'a, ba zanga zanga, ya ce sai kun haɗu ne a tafkira. Tafkinsa kuma yana can farfajiya alƙiyama. Wannan da wani Muhammad al-Arifi yake cewa shugaba in yi zalunci 20%, 30%, 40% ka iya haƙuri, amma ya kai 50% wannan ba haƙuri, sai an fito an yaƙe shi. Yanzu ni da ku nan mu tambayi kanmu, yanzu zalunci da ake bala ya kai nawa? Ko a gwargwadon halinsa. Ni da nake da nan dama dama wata gilla ce ai bai fi 20 ba, kai ya ba fi 100, ko ba haka ba? To ta za mu gane ba aure kaga da yake ba shari'a ba ce, ko ba haka ba? Ba shari'a ba ce, shi yasa za a ce wai ya kai kaza ala akwai ƙarya ne, ba wani ya kai kaza ko bai ko dubu ya kai. Hatta talqauni ala alhawd, har sai kun haɗu da ni a tafkira. Yace wa warada an Anas radiyallahu anhu bi lafzin akhar sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik da wani lafazi na daban ingantacce, faqala ya ce innakum satajiduna ba'di athara, hakika ku za ku samu asara a bayana, fifiko fifita wasu akan ku a bayana, ya za ku yi shadidatan. Kuma Annabi ya ce mai tsanani fa, ba ya sama sama ba, wataƙila baka 20 a bashi 100, a'a miliyan 100 za a bai ba a baka ko sisi ba. Ka zo ka gabatar, kai ma kana son ka samu scholarship, a hana ka, kada kake ma university a nan, wanda yake a Oxford University sai a bashi miliyan 50, kai kana neman 30,000 40,000 a halaka. Ya ka gani? Ai asara da ta bayyana ko? To ya za a yi? Ya ce shadidatan mai tsanani, sai ce fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqaw Allah wa rasulahu, har sai ko haɗu da Allah da manzansa. A ina gida? A alƙiyama. Ku yi haƙuri har a can. Fa inni faratukum ala al-hawd, ni fa ina gaba gaba akan tafkira, manufa zan riga ku zuwa, ina kiran a wata ruwaya ya ce ku zo jama'a ta, ku zo, ku zo, a lokacin da ake buƙatar shan ruwa. Ka sha ruwan na yafi wanda da a zalunce ka a duniya. Wannan ruwan rashin shan sa bala'i ne. Na sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha shi ba zai sake kishirwa ba har abada. Kuma a yini na ranar alkiyama, yanda rana take da zafin nan, to ba abin da mutum ya fi buƙata sama da ruwa. Ko yanzu ka sha rana ruwa kake nema, ba abinci ba. Sai ka sha zaka ci ashe ma ina da yawa, ka da hayyacin ka kenan. Ka duba ba rana za a manzo da ita kamar mil guda, wanda mil ɗin sahabin ya ce bai san ko na tafiya ba ko na mashi, in ma na tafiya ne mil ɗaya. Abinda yan geographer suka faɗa, tsakaninmu da rana yanzu nan ya kai wajen tafiyar mil biliyan 2, inda tsakaninmu da ita kake jinta da wannan zafin, an ana zafin nan, musamman mu a Kano, saɓanin nan ba zafin sosai kamar can. Tsakaninka kenan da ita. Har geographers suka ce ita wannan ranar da za a inda Allah ya ajiye ta, da za a sake ɗan yin ƙasa da ita samu ɗaya ce da suka ce da komai sai ya ƙone. Samu ɗaya haka ɗan yin ƙasa da ita, da komai sai ya ƙone. Allah domin ya sanya ta inda ta dace. Yace da kuma za a sake yin sama da ita ɗamu ɗaya, da komai sai ya daskare. Wannan yana nuna ma su da yake arna ne, mu musulmai yana ƙara mana imani da cewa Allah ya sanya komai inda ya dace, kuma bai haka ba sai domin tausayi gare mu. Da haka mu ji tsoron Allah. Na'am, ya ce hadisi na uku, wa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Saboda wannan hadisin muka ce Imam Ahmad ya inkarin wancan da irin hadisan nan da shi Abdullah dan Mas'ud ya rawaito. Yace kai wancan bai inganta ba, hadisin ma Abdullah dan Mas'ud ba ne. Ba zai yi wa Abdullah dan Mas'ud a ce ya rawaito wa'annan ya rawaito wancan ba. Yace me? Qala, ya ce Abdullah dan Mas'ud ya ce qala lana Rasulullah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, innakum satarawna ba'di akara, lalle ku za ku haɗu da akara, fifiko, mamaya, amma mai dukiya da haƙoƙinku za a fifita wasu akan ku, a ba wasu a hana ku, wa umuran da wasu al'amura sun kiruna ha wanda za ku kyamace su. Kalu suka ce fa mata amurna, sai da mai kake umarta ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙin su. Me haƙƙin shugabanni a wajen mu? Ji da biyayya, ji da biyayya. Yace mu ba su haƙƙin su. To wasallallahu haqqakum, ko kuma ku roki Allah haƙƙin ku, haƙƙin ku ku roki Allah. Manufa Allah ka sa shi su ba mu haƙƙin mu. Wasu malaman suka ce ya halatta kai Allah ya isa, amma ba a bayyana jama'a ba, dan kakkata da hanga na yanzu ni a matsayina kaga yadda aka yi titin unguwa kaza GRA na unguwa ta mu unguwar Dosa a cikin an bamba Allah ya isa, Allah ya isa mu wa shike nan ka ta da hadiya. Wala ana magana a keɓance babu laifi kai, amma kai ka yafe, kai kyakkyawa addu'a ita ce tafi. Tabarki na magabata shine mai kyakkyawa addu'a ga shugabanni, ko da batattu ne, domin yin addu'a za ta shirya da su sama da yafi ma da daidai sama da kai Allah ya saka. Duba zalunci fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zalunce mu, sannan sai ce me to ya zami suka ya fara cewa haƙƙin su ku sauke, haƙƙin su ku sauke. Maimakon sun da sun zalunce ku kuma kada ku yi masu biyayya, an gane? In sun saba Allah kuma ku saba musu. Me yasa su saba musu saba Allah wanne ne? Ba haka ya faɗa ba. Haƙƙin su ku ba su, ku ji ku biyayya. Wannan shine zai kawo muku tabati da tabbatuwa akan addinin Allah. Yanzu masallatai in ka je goganta ma imanin ka ake na juma'a, in ka je za ka kama matsalolin Najeriya da yanda ake cinye kuɗi, da yanda abubuwa suka lalace, da yanda abubuwa suka yi tsada. Kafin ka taso daga masallacin in kana ɗan hawan jini, daman ka baro gida ba gaskiya za ta tunani ya za a yi, ga ba abinci cikakke daga yau ya ƙare, ga wai kana tunanin ina za ka yi, sai kawai ka da gida hawan jinin ka ya tashi, kanka ya fara ciwo, wa shi kenan me yasa riban ne ta ba da bala'i. Saboda wannan ba ita ce khutba ta Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin tabbatar da mutane akan imani da tauhidi. Da za ka je ka ce liman ka je alhamdulillah irin wannan halin da muka shiga jama'a mu binciki kanmu da laifukan da muke wa Allah mu tuba mu koma zuwa ga Allah, domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce kaza, Allah zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas kaza kaza. Ka kawo waɗannan ayoyin sannan ka zo bayanin imani da kaddara. In ka kammala ka sannan ka ɗora da ni shi iman daga da kana ne komai duk shugaba kowa ya hau iya arzikinka bai isa ya rage ma makwarwa ɗaya na ruwa ba. In naira 10 za ka samu ka mutu iya ita za ka ba wanda isa ya ƙara ma. Ka kammala wannan sai ka zo zancen me, sai ka zo zancen irin waɗannan hadisa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Waɗannan abubuwan da suke faruwa muna sake ƙara imani. Annabi ya ce abu zai faru kuma ya faru. Wannan mu a matsayinmu na muminai wannan zai ƙara mana imani da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dawo daga masallaci ka je ka masha Allah gaskiya ƙara eh Allah zai kawo mana. Sai ka ga nan da nan mafita ta zo, an wuce wajen wai kaga shikenan hawa da ka sai tafi. A wannan kace ka zai ja ta kafin lokacin mutuwar ka ta zo. Ko zai ka shiga kullum ka je za ka masallaci ba ka ɓace kuma mutane da ba su da fahimta sai ce ai limamin nan kai tsoron Allah ba tsoron kowa, kai faɗin gaskiya shi zai yake so ya je daga tara kansa bala'i. Eh ya je ta kuma kana yin wannan huɗu ba sai ga mutane ba bacci su zaci sai gawa istau sai ta sai bi ya sallah sai ba ai wani wannan malamin kawai wata huɗu yake ta tsofaffi, huɗubar tsofaffi saboda an saba mai da caji. Shi yanzu ya zo ba jin caji, in ba jin caji ba gana ana huɗu ba.
Sai ana dukan tebur, wallahi ba za mu yadda ba sai an cire ministan Abuja. Yanzu ba ka ji huɗu da ake ta yi a cire ministan Abuja. Waye wasan suna yi, wasan suna yi. Kuma da suna da hankali ma ba haka ake ba. In kun yadda hakan za ku yi, sai ku haɗu malamai na Kano, na Kaduna, na Jigawa, na waye, sai ku tura. Dole shugaban ƙasa ko arne ne, in ya ga duk gaba ɗaya malaman waɗannan jihohin wajen guda biyar shida su suka haɗu suna son ganin, zai ba su dama. An zo an zo na ga abin da muke so, mutumin nan ya tsane mu, gwamnati kuma kun ce ta kowa da kowa ce, shi ya ce al'amuransa na arna ne, ba ma san wannan, ko na arnan ne za a kawo a kawo, amma ban da wannan kaza ka sai ga cewa an nemo wata hanya, ko shi ya fito ya sassauto har ya ba da haƙuri ya canza wasu ababen nasa, ku samu dan wani abu da kuke so. A wanda yake ba tunani sai ku zo ku nuna wai kuma izzar ku, gwamnati kuma ko ta kuma ba za ta ku gama hayaniya, buɗe boda bai ba ya huɗu ba, an buɗe habba ya sauka kamar ma bai san kuna yi ba. Aka yi la'anci, aka yi la'anta, aka yi waye, aka ce za a fito waye, aka yi zanga-zanga, aka gaba boda tana nan a garbake, ba wanda ya buɗe ta. To irin wannan ko su ba za ku dinga ɗaukar izina ba? Kun yi wannan ba ku samu mafita, kun yi wancan, sai ku zauna ku ga yaya za ku samu mafita. In abu ya taso ya dace ku dinga tattauna. In delegating ma za a na malamai a Kano mutum ɗaya, Kaduna in kun tura su ne wakilai, a je a zauna a yi kaza saboda mafitan mutanen ku da wasu ababe makamantansu. Abun ban haushi ne sosai, Allah ya fi mana, amma da akwai gyararraki a cikin al'amura. Yace wa an Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an kabo daga Huzaifa dan al-Yaman cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakunu ba'di a'imma, ya ce bayana za a samu wasu shugabanni. Ka kula da hadisin sosai. Yace la yahtaduna bi hudaya, ba sa yin shari'a, ba sa shari'a da shari'ata, wala yastannuna bi sunnati, sannan ba sa sunnantuwa da sunnata, ba sa bin sunnata, ba ruwansu da shari'ata, ba ruwansu da sunnata. Wa sayqumu fihim, sannan fihim rijalun, sannan wasu za su miƙe a cikin su, wasu mazaje, qulubum, zukatan shugabannin nan, qulubu shayatin, zuciya ce ta shaydanu, amma fi jismani insin, abe a jikin mutane, amma zuciya ta me, ta shaydanu, ba rahama, ba jin kai, ba tausayi. In ya dan mare ka kace wai Allah, sai ya baka tawo, wa sai kai ihu, ba tausayi. Abinda za ka yi a tausaya ma ba za a yi ba, annabi ne yake gama ba me kuma kake neman ƙarin bayani? Yace za a samu a bayansa. Sabai hankalin sai ya tashi. Ya ce qultu, sai Abu Huzaifa ya ce nace kaifa asna'u ya Rasulullah in adraktu dhalika? Ya taimaka mana da ya tambayar nan, ya ce yaya zan aikata ya manzo Allah idan na riski wannan lokacin kwa? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunda shi ya faɗi cuta, ga magani zai ba. Tasba'u wa tuti'u lil amir. Yace duk da haka mutanen banza ne, zukatan su zukatan shaydanu ne a jikin mutane, to ka ji dai kai biyayya ga shugaba. A'a, tare da zuciyar shaydan ne, eh. Kuma banda haka ga ƙayi wa in daraba zahrak wa akhadha malak, ko da ne ya daki bayanka, ya kwaci dukiyarka, ga rashin tausayi, ga shi yanzu ya zo kawai ana wani abu sai a sa duka, ba abin da kai kawai kaji ana tafkarka. Wa akhadha malak, aka zo aka yi awo aka kai gidan nan ma ai asalinsa wajen shara unguwar nan ce, ya aka yi aka gina gidan nan ma, ga takarda, kai ma fa gwamnati sun kaje ka siya, ga tsarin unguwar yadda dai kun ga wajen, to shine nan na mai gidan nan, sati biyu ka tashi daga nan, wajen tara shara ne a unguwar nan. To annabi ya ce ko da ya ka ƙwace dukiyarka, bai tsaya a haka ba, sai ce bai fasma wa dai ka fa kula ba, a sai ce tasba'u wa tuti'u lil amir, ka ji kai biyayya ga shugaba, ko da ya aikata haka da ya kammala sai sake ta fasma wa dai, ko da ya ma wannan ka ji kai biyayya. Ya kake gani yanda aka ƙarfafa magana, an faɗa a farko, a ƙarshe ma aka maimaita ma.
Kuma an gama zukatan su zukatai ne na shedanu a jikin mutane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji kai biyayya. Subhanallah, ya kake gani? Ai alama mai girma ne. Sai sa alaman shugabanni wanda ba sani ba ne sai su ta hayaniya, suna cewa ka ji su masu bauta shugabanni, komai su ce kaza, komai ba su da magana sai shugabanni. Annabi ma ba da magana sai shugabanni. Duk maganganun nan nawa, hadisai nawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu laifi in muna yawan maimaita maganganu akan shugabanni, saboda magabata abin da suka kasance, duk wata matsala idan an samu wanda suka saba mata, dalilai sun tabbata Qur'ani da Sunna, zuwa suke su buɗe abun wuta su ta wallafa wallafa suna maganganu akai. Ka duba khalqu af'al al-ibad yadda malamai suka rubuce rubuce a wada alal jahmiya, ka duba rubuce rubuce da aka, ka duba matsala da ta aswaki da wasu yan bid'a suka dawo suna inkaranta, sai da aka wallafa wallafa akan aswaki da shafa akan hufi, aka ma shigar da waɗannan masail cikin mas'ala ma ta aqida. Ka duba al-Imam al-Barbahari, shi sai da ya kawo cewa wa annal aulada ya'lamuna, cewa yara fa idan fa wani abu ya same su na radadi suna jin radadi. Ka ji ba yaron kai faɗi yake in ya ji radadi ko, to da wani dan bid'a da yazo ce ba sa jin radadi, shi sai shigar da shi a cikin littafin Mu'taqad, saboda yan bid'a ya zo ya inkari, yace li'anna zai ce li'anna wane ne ibn ukhti Abdul Wahid, yace ya rai cewa yara ba sa jin radadi. Kaga mugu ne ke ko sai yake kai a tan ma kai yara ana cewa ba sa ji, ba sa ji. Ai yaro ne sai a dake shi, a muntsine shi, a ce baya ji, kuma ka muntsine shi tsala ihu kuma baya ji a haka. Kai ma a muntsine ka kai ihu, shi ma a muntsine kuma duk shi kai kana ji shi baya ji, kai ne mai jiki shi ba mai jiki ba. Sai shigar da masala cikin me, cikin masala ta mu'taqad na ahli sunnati wal jamaa. Da aka ka riƙe wannan, dan an ce kuna yawan maimaita ba damuwa ba ne, saboda yawan masu sabawa masala sai sa za a samu yawan maimaita ta a tsakanin mutane, wannan ba laifi ba ne. Yace wa afada qawluhu, da ya gama ka hadisan sai ce fada Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fa'idantar da wancan hadisi na farkon nan fa dawo fihi illa an tawau kufran bawan ko, sai ce fihi min Allah burhan. Yace hakika ku kuna da mai dalili a wajen Allah in kun yi fito na fito. Yace nada annahu la ibrata bi qawli ahadin min al-ulama ma balagat manzilatuhu fil ilmi wal amana. Babu ba a kallon magana wani daga cikin malamai duk da matsayinsa ya kai wajen ilimi da amana, idan lam yakul li qawlihi burhanun sarih, idan ya kasance a maganar sa babu me, babu dalili ingantacce, shine yace fihi min Allah burhan, sai da dalili ingantacce. Wai wani malami ya zo na ce wai ana cewa wai shugabanni da yanda suka zaluncin nan a yi a biyan sai kai ta biyayya, sannan sarkin biyayya, sannan sarkin ana ba za mu bi magana sawa magana ce yana so ya faɗa da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh yo Hussein ya biyayya ko Abdullahi, a kai kana so me kake so ce su ma ƴan tawaye ne? In banda ma abin dan bid'a wai ya dinga kawo Hussein da Ibn Zubair da makamantansa radiyallahu anhu cewa wai sun yi tawaye. Kai kaga ko yanzu aka ce wani dan tawaye mutumin kirki ne ko mutumin banza? Zagi ne ba, zagi ne. Ko kai za ce dan tawaye me ake nuna? Mutumin kirki, an ce ma mutumin kirki kira. Allah ya kiyaye. Yace sarihun bayani ne min Allah anna hadha al-fi'l kufrun, ai cewa wannan aikin kafirci ne. Na biyu yace annahu la budda min dalilin shar'iyyin, babu maka dole a samu dalili na shari'a, imma min al-Qur'an aw min as-sunna aw al-ijma', ko daga cikin Qur'ani ko daga sunna ko ijma'i. Lima'rifati kauni al-fi'l, lima'rifati kauni al-fi'l kufran bawahan, saboda a san wannan aikin nan kafirci ne a fili. Yace la yu'lamu kaunuhu kadhalika min al-istidlalat al-aqliyya, yace ba a sanin wannan cewa kafirci ne saboda za a ba da hujjoji na hankali. Yau ba ka ganin kaza lokacin da kaza Ko ba ganin abin da su Usama bin Laden suke yaɗawa kan sarakunan da shugabannin ƙasashen Larabawa? Sai a nuna Sarki Fahad da su Bush suna rawa ko da takofi a hannu, ana haka, ana haula hukamuna, haula unzuru ilaihim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sama ga sun kafarta, sun yi wa jibiyar da suke soyayya tsakaninsu da kafiran nan. La tajidu qauman yu'minuna billah, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ai ta kama irin waɗannan hadisai am. Amma in ka bibiya za ka cewa ko da rawa haramun ce da wasu, za ga wasu kulle-kulle aka haɗa a yi kullace-kullace na kasuwanci da na wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai hana ba. Shi sa har yanzu ka duba kaga yanzu za ka je ka shiga Jidda, za ka shiga Makka za ka ga a ilani ma za a ce wanda ba musulmi ba ya sha. Har yanzu ka taɓa ganin Bush ya zo an kai shi Ka'aba? Eh, sai dai ganta a TV ko wani waɗannan arnan na yanzu sai makaroni da makamantansu, da wanda zai zo ya je ya ce ga sai dai daga la'ayar ya da shi a ɗan zagaya da shi ya ɗan ruf, sai ya sake hawa jirgi ya nasa waje, sai ta ya je Maka, bai je Maka ba, ya je Riyadh ne. An gane? Da haka abubuwan ba daidai ba ne, wasu ana ƙara wasu ababen ko da ba a wanke su daga wasu ababen, amma abin da ake cewa duk duniyar nan har yanzu ba inda ya kai kare martaba addini da musulunci sama da su. Allah ya taimake mu. Wanda wasu abubuwan da suke yi sake mamaki. A ƙasar nan muna da damar mu ma da za mu dinga buga Qur'ani a rabar ma duk Afirka, amma wa yake yi? Na masu gudun ba musulmai ba ne? Muna yi, su suna yi. Littattafai in yanzu ko ai umara ka je ko haji sai an raba ma littattafai ko ƴan ƙanana ne. A nan wa zai baka? Ko ba ta gaba da wanda yake ba ya auka makaranta, wanda ta za a zo da cin Qur'ani shi da awa ake so a yaɗa shi, kaga ba daidai ba ne. Kai kuma sai ka fi ko a surutu da faɗin cewa ba sa son addini, ai kaza, kai da kake sa addini mai kai masa. Allah ya ce mana. Mala ya ce bala wala min al ahdath al waqi'iyya, haka nan ba a kafa hujja da wasu ababe da suka faru kamar wannan rawar da na faɗa. A cikin wannan yana nuna sun kafarta, na haka za mu fito na fito a kansu. Yace fa inna hadha laysa bikafin ala al-itlaq, don wannan bai isa ba a mun ban ma magana kwata kwata a sakenta. Na uku ya ce ay yakuna hadha al-burhan ad-dalil sarih as-sabut, wannan dalilin ya kasance a fayyace ya tabbata. Yace fala yakfi ad-dalilu da'if as-sanad, dalili mai rauni baya wadatarwa ala. Sai nika kama hadisi ingantacce sai kama hadisi da'ifi. An gane? An Allah ya ce kaza, ai da wani hadisi ma kaza, ai sanadin sa kaza, a kaza, sai fara hayaniya da faɗin wasu abubuwa na son zuciyarsa. Sai na huɗu ya ce ay yakuna hadha al-burhan ad-dalil sarih ad-dilala, fala yakfi ad-dalil ghamid ad-dilala. Yace sanan wannan dalilin hadisi ya kasance a fayyace dalilansa suke. Yace baya wadatuwa a samu dalili ghamid ad-dilala, manufa abin da ake so a kafa hujja da shi ya koyi ba a gan shi a ciki ba. An gane? Kana so ka kafa hujja da wata aya sai ka kawo, sai a rasa mai kai me alaka ayar da maganar da ake kai. Kaga aya dai ka kawo amma ba a wajenta ba. Wannan ya ce daga malam da Allah mutum ne ya kare a cikin sallah me zai yi? Sai ka ce Allah na ta qul huwallahu ahad. Ba aya ka ba ko Bible ya kawo? Aya ce, amma mai alaka qul huwallahu ahad da qabla da ba'di? Ba su da alaka, ko ba haka ba? Yanzu sai mu to malam mai alaka tsakanin su? Kaga a nan ne zai kasa, sai dai kwana ya nan ya nan ya nan ya ta dawo ya dawo tatsuniya da wasu ababe. Yace aw allazi fihi ta'wil, ko ya kawo hadisin da akwai tawili a cikin sa, ya khudu an zahiri, wanda zai fitar da shi daga zahirinsa.
Ya kawo aya ko hadisi wanda zai fitar da shi daga me zahirinsa. Saboda wasu ayoyin ko wasu hadisan za ga abin da aka faɗa da abin da ake nufi daban, a zahirin nassosi ba haka nassin yake nufi ba. An gane? Kamar me? Kamar da aka rawaito daga magabata cewa akana lahu samarun ko sumurun a wata kira ne sama, Kayan itatuwa, kayan marmari. Amma magabata sun fassara da zahabun, yana da gwalagwalai, haka suka fassara. Can ma a gaba da ake zancen kanzun lahuma, cewa a ƙarƙashin katangar nan da kanzun lahuma da wata ne taskarsu, magabata suka ce kanzu ilmin, shi ne kanzu ilmin, manufa taska ce ta ilimi ba ta kuɗi ba. Mu yanzu muke fassara me baban sai ya ɓoye musu kuɗi don sun ge masa amfani ko ilimi aka ɓoye musu ba kuɗi ba ne. Haka so kaga a zahirin ayar lafazin ba haka magabata suka fassara ba. To wannan ma malai ce ka aka dalilin da zai kasance shi ma ma'anarsa daban, lafazinsa daban. An faɗi lafazi amma akasinsa abin nan wani abin daban ake nufi da wannan abin da aka faɗa. Kamar wanda zai kafa hujja da cewa tawafi ba lalle ba ne, saboda Allah ya ce fala junaha ay yatawafa bihi ba, alhali tawafi rukuni ne, rukuni ne. Amma sai ta ai Allah ya ce babu laifi. Wannan babu laifi mai aka kore babu laifin? Laifin da aka kore shine abin da zai makale a zuciya na kyamata abin, saboda mutanen jahiliya sun kasance suna ne suna bauta a wajen. Ta Allah ta to babu laifi wannan mutum ya tawafi, kada ya ga cewa kamar aiki yake irin na mutanen jahiliya, wannan da'a yake wa Allah, shine abin da aka kore. Amma wani da wannan sai ya ce ai Allah ma ce fala junaha, kamar yadda ya faru tun lokacin Aisha radiyallahu anha, wanda ta yi musu bayani, ta dawo da wanda ya tambaya akan daidai, ta nuna masa abin da ake nufi. An gane ko? Na haka nan fadan Allah subhanahu wataala in zabi ta kai yana da yawa da a fadan Allah subhanahu wataala da yake bayani mai wala talqu aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Me kenan? Me halaka? Kaga wasu sabai sun fita yaƙi, sai wasu cikin tabi'ai an tafi ana yaƙi, wani ya shiga cikin rana ya ta saba sai Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sai Abu Ayyub al-Ansari ko wannan sa cikin mutanen Madina ta akan mu fa wannan aya ta sauka. Abin da ya faru farkon musulunci muna cewa da musulunci ya ƙarfi aka samu baitul mali mai ƙarfi, sai muka riƙe dukiyar mu ma muka daina cewa. Sai Allah ya saukar da wannan aya, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka, manufa ku ci gaba da cewa, kada ku ce ai tun da yanzu babu qada, a ku ci gaba. Shi ne abin da aya fa take nufi. Amma mu yanzu sai mu ɗauka ne, sai mu ɗauka aka sa haka mutum ya je ya kai hari ga arna a yaƙi ingantacce na musulunci na gaskiya, sai a ce ya jefa kansa zuwa ga me? Ga halaka. Na'am, mala ya ce mana, ya ce anna menene?
أن المعنى أن المعنوية برؤية الكفر بواحا هم.
Anna al-ma'niya bi ru'yati al-kufr al-bawah, abin da ake nufi da kafirci a fili wanda za su iya fitar da shi su nuna mutane eh wannan kafirci ne a fili, ya ce hum ahlul ilm, su ne ma abota ilmi, wa ahlu al-hal wal aqd, da masu kullawa da warwarewa. Yace min al ulama, daga malamai, duna gare ba wannan su ba, don malamai su da suka san hukuncin shari'a. Ana zancen ulul amri mutane biyu ne, ɓangare biyu ne, da malamai da masu mulki. To an zo zancen al'amura ne na addini, malamai ne. An zo zancen gudanarwa ne, an wannan kuna so a yi muku titi, a yi muku kwata, sai ku zo ku kawo liman. Liman za ku kawo shi ba liman ko keke ba da shi, a yi titin kada a yi titin ba shi na masa shi ko ya hau a daidai sau da ba ma na ba za a shigo da shi lungu ba, A can za a ajiye shi da kafarsa zai shigo. To shi ina masa da wala kuma ina ma yake da ba abin ma da za a ce wa yayi afro, sai dai duk ku da ba kata da ku da shi dan gaba ɗaya ba la yayi afro bai za a yi. To shi ma shugaban kaje shi ba kaje ka ce ba la wallahi da yi sallah ne na zo yin tambaya ya kabla zai ko ba ne, sai ce je ka wajen liman. Kiran ahlul halli wal aqd gida biyu, ɓangaren addini malamai, ɓangaren duniya shugabanni. An gane ko? Da aka ka bambance. In wannan shi yasa a ko ina Allah yayi magana wa'annan yayi magana wa'ancan, kamar yadda malamai suka faɗa. Yace fa hal ahlul burhan fa hum ahlu al burhani wa dalil, su ne ma'abota dalilai. Al burhan shine hujjoji wa dalil da dalilai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota ambato in kuntum ta'lamuna, manufa ma'abota ilimi idan ba ku sani ba. An gane? In kuntum la ta'lamuna, afwan, idan ku ba ku sani ba, su za ku tambaya? Malamai. In ba ku sani ba ku tambaya. Wannan ya nuna ma asalin tambaya ana yi ne idan ba a sani ba, amma yana iya samun aka san haka ko an sani a tambaya saboda wasu dalilai, ko dai na ɗaya kamar da ya zo a hadisin Jibril, saboda da wani abin da ba nake so mutane su sani. Malam mai hukuncin kaza, sai ka faɗa na sani, amma dan raguwar su sani. Wataƙila in na faɗa ba za a ɗauke shi da muhimmanci ba sama da yadda malam zai faɗa. An gane? Ko a nan na ga wani ya yi wani abu sallah ba daidai ba ko wasu abubuwa, malam mai hukuncin mutum ya kaza kaza, ban cewa na ba, kai bayani fila na tuna gode Allah saka da Allah. Muna wannan kuskure za mu gyara Allah ya. To shi wancan shi ma ya zai ba ce shi ba, kuma wata bai ma gane shi din ba ne, amma kuma yanzu ya gano abin da ya ɗin nan ba daidai ba ne. Wannan yana iya sanya mai tambaya ya koda ya sani yayi tambaya a wajen. An gane? Haka nan wajen imtihan, ka jarraba wannan malamin ko ya san me yake. Na ga yana karantar da sira, yana karantar da nahwu, yana tambaye shi, malam an ce a tsafo wai gida biyu ya rabu ko na manta kashe kashe. Gida biyu kuma wa ce ga ma gida biyu? Ai azaf azaf ne kawai. Ok, to Allah saka da ba gida biyu, eh azaf azaf ne. Sai ya tafi shi wannan ba abin da ya sani alahu ko ba san da shi. A gane ko? To da haka shi ba babu laifi wanda ya sani ya iya tambaya. Shi ma dan yayi tambaya wata kila yana son neman ilimi ko sanin Musa wannan ta ilimi, da ana irin wannan tambaya babu laifi akan haka. Wallahu alam. Maza nan a kashi na biyu saboda tsayin Allah. Allah alam. Assalamu alaikum. Sai ba sallah za mu ci gaba.